Shugaban ƙasa Najeriya Sanata Kashim Shettima ya ce suna kan bakar su sai sun kawar da duk wani mahaluki da ke neman tada zaune tsaye a faɗin ƙasa Najeriya.
Muna nan akan bakanmu, insha Allahu ba gudu ba ja da baya. Insha Allah Allah zai ba mu nasara kan mahaukatan nan.
'Yan gwagwarmaya sun ce ya zama wajibi da tilas dole sai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya dawo da tallafin man fetur idan ana son kawar da kuncin fatara da talauci ga man talakan ƙasa.
Muna kira daga kakkausan murya akan gwamnatin tarayya ta in ta ciza ta busa, ta dawo ta zuba wannan ribar da ta samu ɗanyen man fetur da aka sayar a kasuwannin duniya, domin kullum Najeriya ta ƙara samun kuɗaɗe masu tarin yawa.
Gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya ce ko ana ha maza ha mata yana nan daram dam cikin jam'iyyar PDP mai alamar lema. Madugun ɗariƙar Kwankwasiya Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce Allah ya taimake su a yanzu duk wasu maciya amana na sama da na ƙasa sun haɗe kansu guri guda, sannan kuma ya yi tsokaci akan irin butulcin da ya ce an yi masa, har ma ya ba da misali da wani gwamna da ya ce da ya ci masa amana gwara ya mutu.
To Allah ya taimake mu, yanzu duk mutsiyatan sama da ƙasa sai haɗa kansu suke yi guri ɗaya yadda yake zai mana daidai. Ran da aka zo zaɓe ba za a zaɓi wani dan wani ba, domin kowa mai bakin jini.
Akwai sauran batutuwa daban-daban irin na siyasa.
Wanda na tabbata da izinin Allah ya yi hawan ƙarshe. A Aminu Ado Bayero shi zai ci gaba da zan hawa har kuma sanda Allah ya karɓi rabon gaba ɗaya in Allah ya so yaya. Muna yi wa Kano addu'a Allah ya ba mu zaman lafiya, kuma wannan hawa mu ba za mu yi batun da an ce zai sa a tada hankalin jama'a ko kuma a samu ma watsi da ma wasu ka iya rasa ransu akan wannan.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aminu Yahya Tudun wanda yake farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja, wanda kan baiwa 'yan siyasa damar faɗin albarkacin baka. Kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya tanadi, mu kuwa muke cin gajiyar sashi na 22 a kunshin wancan kundi. Mataimakin shugaban ƙasa Najeriya Sanata Kashi Shatima ya jaddada cewa gwamnati ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen tabbatar da tsaro da zaman lafiya a faɗin ƙasar nan. Shatima ya bayyana haka ne yayin da ya kai ziyarar jaje da duba halin waɗanda hararen baya-bayan nan na bama-bamai ya shafa a Maiduguri. A yayin ziyarar, Shatima ya ce gwamnatin tarayya tana nan tsayin daka kan matsayarta na ganin bayan duk wani mahaluki da masu tada ƙayar baya da wanda ba sa son zaman lafiya a faɗin ƙasa Najeriya. Shatima ya ƙara da cewa an ɗauki matakan da suka dace domin kawo ƙarshen matsalolin tsaro da ke addabar ƙasa Najeriya da kuma dukiyoyin jama'a. Haka kuma ya jajantawa iyalan waɗanda suka rayu kansu tare da tabbatar musu da cewa gwamnatin tarayya za ta ci gaba da tallafa waɗanda suka jikkata da kuma waɗanda suka rasa matsugunni sakamakon hararen Boko Haram. Shatima ya buƙaci haɗin kai ga al'ummar ƙasa Najeriya da jami'an tsaro, yana mai da cewa ya kamata a haɗa gwiwa tsakanin gwamnati da jama'a, wanda shine zai zama ginshiƙin samun nasara a yaƙi da ta'addanci a duk faɗin ƙasa Najeriya.
Mun zo batun ibtila'in bombala da ta shafi Maiduguri. Mun zo mu jinjina wa mutanen Borno, mu jinjina wa gwamnatin Borno, kuma mun kawo tallafi ta NEMA da kuma ta North East Development Commission, muga cewa an share hawayen al'umma. Bugu da kari, muna nan akan bakanmu, insha Allahu ba gudu ba ja da baya. Insha Allah Allah zai ba mu nasara kan mahaukatan nan.
Akwai tallafi da aka kawo?
An kawo tallafi, za a ba su abinci, kuma yanzu bai cancanta in faɗi kuɗin da na ba su ba. An taimaka musu kuma za a sake taimaka musu, amma rai ba abin da za ka biya da kuɗi ba ne, za mu taimaka ne. Amma yanzu haka na ba su kuɗi, kuma gobe NEMA za su ba su kayan abinci su aika iyalansu. Na tabbata kuma North East Development Commission ma za su kawo tallafinsu, ga kuma SEMA, na imani su ma akwai taimakon da za su yi. Babu damuwa insha Allah. Allah ya kawo mana zaman lafiya da haɗin kai da bunƙasan arziki.
Sanata Kashim Shettima kenan, mataimakin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Sai dai 'yan gwagwarmaya na tambayar ba sun cewa mai yasa masu ruwa da tsaki kullum sai su dinga cewa gwamnati za ta ɗauki mataki kan 'yan bindiga, musamman lokacin da suka je jajantawa.
Amma gwamnatin ba ta ɗaukar matakin gaggawa. Ga dai ɗan gwagwarmaya Comrade Bello Basi Fagge.
Wannan bayani na shi mataimakin shugaban ƙasa kusan sanannen bayani ne. Duk wanda yake a Najeriya ya san cewa masu mulki sun saba yin shi, musamman akan al'amarin da ya shafi harkar tsaro, kuma babu abin da ya canza. Ga duk mai hankali, idan ya tsaya ya kalli al'amarin lalacewar tsaro a Najeriya, dole zai kalle shi ta fuskoki guda biyu: ko dai shugabanninmu da hannunsa ake yin wannan al'amari dumu-dumu, ko kuma ba san abin da suke ba. Ba dalilin da zai sa hankali ya yarda a ce ƙasa kamar Najeriya, wacce take da kowane irin nau'in jami'in tsaro, tun daga kan 'yan sanda, SSS, DIA, NIA, Custom, Migration, SIB, kowane local government 774 gwamnati tana da wakilci, sannan a samu wani ɗan tasha, ɗan ƙauye, jahili murakkabi ya ware daji da mutane ba su wuce 1,000 zuwa 500 ba, ya ce yana kama mutane a je a kai mai kuɗi, kuma yana waje kaza a je a kai mai kuɗin, kuma gwamnati wai shekara da shekaru wai ta kasa magance wani al'amarin. Wannan ba aikin hankali ba ne gaskiya. In ku aikin hankali ne yana faruwa da gaske, to waɗannan shugabannin namu ko kaji bai kamata a ba su kiwon shi ba. Saboda haka waɗannan maganganu maganganu ne waɗanda sun yi kama da ƙarya ko kuma gazawa ko kasawa ta shugabanni kai tsaye. Wannan al'amarin, ina tabbatar maka, duk sanda gwamnati ta so a daina shi, bai fi ƙarfin kwamishinan 'yan sanda da yake kowace jiha da ake wannan lalatar ba, domin waɗanda suke yin wannan lalatar jahilai ne mukarrabai waɗanda ba san abin da suke ba. Ba dalilin da zai sa a ce sun fi ƙarfin jami'an tsaro na gwamnati, wanda gwamnati take fidda kuɗi ta tura su ƙasashen duniya su je su training, gwamnati tana ta hanyoyin samun bayanai da sauransu. Ya saba da hankali, ya saba da daidai. Shugabannin Najeriya suna zubarwa da ƙasar nan mutunci fiye da yadda baka zato. Da lalacewa da ake a ƙasar nan, duk duniya ba inda ake yi wannan abu sai a Najeriya. Saboda haka ko su daina wannan abun, ko kuma 'yan ƙasa su tashi su kare kansu, ko kuma 'yan ƙasa su kada su a kakar zaɓe ta shekara ta 2027. Wannan ita ce mafita duk daga kansu ga baki da hawaye na 'yan tarkacen 'yan majalisun namu da ba su da amfani.
Comrade Bello Basi Fagge kenan, dan gwagwarmaya a faɗin ƙasa Najeriya. A gefe guda kuwa, 'yan gwagwarmaya irin su Comrade Umar Hamisu Kofar Na Isa sun ja hankalin gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu da cewa ya zama wajibi gwamnati ta dawo da tallafin man fetur saboda yaƙin Iran da Isra'ila, idan ana son ganin daidai a faɗin ƙasa Najeriya da kuma kawar da kuncin fatara da talauci.
Tallafin man fetur ɗin da muke ta kira a dawo a yi na gajeren zango ne kuma na wucin gadi, idan wannan bala'ira ta dakata sai a dawo yadda ake. Amma ba za a ce kullum ana samun ribar kuɗaɗe masu yawa amma a kasa zuwa a zuba su a hanyar da al'umma za su samu sauƙi ba, tunda wannan yaƙin ya ta'azzara ba abubuwa da kuma tsadan man fetur. Cikin wannan rarar nan a ba da akalla kashi 70% na wannan rarar a zuba ta akan tallafin man fetur da aka saba yi a baya. Wannan zai sa wato su 'yan kasuwa, gwamnati regulating ɗin farashi, ya zama cewa an samu tsayayyen farashin, al'umma za su iya samun sauƙi, musamman a daidai lokacin da abubuwa suka ta'azzara. Amma babu wani kauce-kauce ko kuma wani uzuri da gwamnati ta kawo shi akan ba za a iya baya tallafin man fetur ba, tunda ana samun wato rara mai tarin yawa, wanda kuma cikin dukiyar al'ummar Najeriya ake samun wannan rara a cikin harajin su. Sai a zo a abin da al'umma za su ce son barka, domin haƙƙin gwamnati su tabbatar da walwala da wato tsaron rayukan al'umma. Wannan shi ne kiran da muke ta yi tuntuni cewa tunda wannan abu ya riga ya faru, ba sharri ne ga baki ɗaya ka cokan ga Najeriya ba, ya shafi farashin ɗanyen man fetur. Amma tunda Najeriya ta samu kuma wata ƙofa ta ƙara samun mahaukaciyar riba sakamakon wannan yaƙin, tunda an samu kusan ƙarin kusan kashi 70 na abin da aka yi benchmark na kasafin kuɗi a kan gangan man fetur, haka ba wani abu da gwamnati ta yi face ta fito da matakan sauƙawa al'umma a daidai wannan gabar da al'umma suke fama da hali na hauhawar farashi da kuma wato tsadar litan man fetur a gidajen mai. Kuma ita gwamnati nan ta ninke riba take samu, watakila ana yin wasu abubuwan da bai shafi talaka kai tsaye ba. Da haka muna kira daga kakkausan murya akan gwamnatin tarayya ta in ta ciza ta busa, ta dawo ta zuba wannan ribar da ta samu danyen man fetur da aka sayar a kasuwannin duniya, domin kullum Najeriya ta ƙara samun kuɗaɗe masu tarin yawa.
Comrade Umar Hamisu Kofar Na Isa kenan, babban daraktan ƙungiyar rajin kare demokuraɗiyya da muradun ƙasa SEXAC a faɗin ƙasa Najeriya. Idan dai mai sauraro zai tuna, cikin makon da ya gabata sarkin musulmi ya gana da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda wani rahoto ya tabbatar da cewa sarkin musulmin ya roƙi shugaba Bola Ahmed Tinubu da a saki Malam Nasir El Rufa'i, kuma yana neman masa yafiya. Hakan ta sa abin ya yi wa wani ɗan gwagwarmaya daɗi a faɗin ƙasa Najeriya, wato Comrade Isa Tijjani.
Domin in bayyana farin ciki na da bayanin da aka ce sarkin musulmi Alhaji Sa'adu Abubakar ya gaya wa shugaban ƙasa. Wannan magana ta burge mu matuƙa da gaske, kuma muna tare da shi. Na daidai ya ce a sake Nasiru El Rufa'i, domin babu dalilin riƙe shi. Na biyu, ya yi tambaya wai shin sojojin nan na Amerika da aka kawo su, an kawo su su zo su yi training ɗin sojan su koma ne ko an ba su mafaka ne? Wannan kusan in ce babu shugaban da ya taɓa yin irin wannan tambaya ga shugaban ƙasa. Daga yanzu ɗin nan da ake yi magana, mu za mu tashi mu goyi baya, mu yi propaganda, mu faɗakar da yara, mu faɗakar da samari cewar wannan magana da sarkin musulmi ya faɗa shine abin da za mu riƙe gam, ko a mutu ko a rai, domin wannan shine hanya ɗaya tilo da za ta fidda mu daga cikin ƙangin makirci. Wannan shine bayanin da nake son in yi. Jama'a ya kamata a farga a sani wannan bayanin da sarkin musulmi ya yi, ya yi, Allah saka masa da alheri.
Comrade Isa Tijjani kenan, dan gwagwarmaya a faɗin ƙasa Najeriya. Idan muka leƙa jihar Bauchi kuwa, gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya karyata raɗe-raɗin da ke yawo cewa zai fice daga jam'iyyar PDP. Yana mai jaddada cewa har yanzu yana cikin jam'iyyar PDP har illa masha Allahu. An dai baza jita-jita cewa ƙaura na shirin sauya sheka zuwa jam'iyyar APC mai mulki, amma gwamnan ya ce ba zai sauya sheka a wannan lokaci ba. Ya kuma bayyana cewa zai yi ƙarin bayani nan gaba kaɗan idan aka yi haƙuri, tare da gargaɗin sabbin sakatarorin dindindin da aka rantsar da su guji cin hanci da rashawa, su kuma gudanar da ayyukansu cikin gaskiya da ƙwarewa. Bugu da ƙari, gwamna Bala Muhammad ya bayyana cewa gwamnatinsa za ta ci gaba da kula da haƙƙoƙin 'yan fansho, ciki har da biyan bashin garatuti da ya kai naira biliyan 20. To wannan kenan. Idan muka dawo jihar Kano kuwa, fadar sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero ta janye shirinta na hawan sallar bana. Sarkin dawaki babba Alhaji Aminu Babba Dan Agundi ne ya bayyana hakan ga manema labarai cewa an janye hawan ne saboda halin tsaro. Sannan ya tabbatar da cewa Sarki Aminu Ado Bayero shine zai gudanar da hawan babban sallah idan mai duka ya kai mu.
Ina so na gaya maka cewa wani abin da gwamnati ta yi, mu dai na farko tuna muna biyayya ga kowace irin gwamnati kuma doka. Amma ni a sani na, ita gwamnati kanta doka take bi. Ta ce ma ya hau hawan idi ma, wannan ba daidai ba ne, domin kotu ta ce a tsaya a inda ake, kamar yadda kowa ya sani. A tsaya inda ake ɗin nan shine a tsaya tun kafin sanda na yi kara, ni na yi kara, kuma kotu ta ce ya yarda, ta yarda duk abin da na yi da abin da na faɗa da hujjojin da na bayar. Sannan ta ce kowa ya tsaya a matsayinsa sai abin da shari'a ta yi. To ka gani a nan ita kanta gwamnati da ta ce hawan sallah, duk da mu a goma ba komai ba ne hawan sallah, ta yi recognizing nasu dai har yanzu akan yana matsayinsa na sarki. To wannan ba daidai ba ne. To amma mu tunda muna kotu, babu abin da za mu ce sai mu bari mu ƙara haƙuri zuwa sanda Allah zai yanke wannan al'amari, wanda na tabbata da izinin Allah ya yi hawan ƙarshe. A Aminu Ado Bayero shi zai ci gaba da hawa har kuma sanda Allah ya karɓi rabon gaba ɗaya, in Allah ya so ya yarda. Saboda haka wannan abu ba wani abu ne, mun yi haƙuri. Mai martaba sarkin Kano an san shi da haƙuri da sanin ya kamata da kuma bin doka ta kowace gwamnati. Saboda haka wannan ba wani abu ne. Tambayar ka ta biyu da kace shirye-shirye, ba shakka mun yi shirye-shirye, mun so mai hawa. To amma kamar yadda faɗa, tun da mu masu bin doka ne, mai martaba sarkin Kano baya son abin da za a yi wanda zai a ce ya saba doka ko ina, bai taɓa yi ba, ba kuma zai yi ba. Saboda haka ma Allah ya ke taimakonsa akan kowane al'amari ya sa a gaba. Saboda haka wannan ba wani abin nan ba ne. So kamar yadda faɗa, mu mun yi haƙuri, mun bi doka abin da gwamnati ta faɗa. Muna nan muna jiran shari'a, muna da tabbas kan Allah ya so ya yarda, tunda shi duk mutumin da yake kan gaskiya Allah yana tabbatar da gaskiya ne. Yana tabbatar maka cewa wannan dukkan sun yi abun na ƙarshe ne da izinin Allah. Allah zai ba mu galaba da rinjaye a kansu. Kuma in Allah so ya yarda, Aminu Ado Bayero shine sarki a Kano. So dan ka hau doki daga masallaci ka shiga cikin gari, wannan ai ba hawa ba ne, wannan ba hawa ba ne. Ka gani, wannan ba hawa ba ne. Ko muke so mu hau, za mu hau daga cikin sarki ya hau daga nasara, amma tun da an ce kada mu yi, mu ba za mu yi ba. Kuma sarki ba ya shiga abin da yake wanda yake ba daidai ba ne. So kamar yadda faɗan, Allah ya yarda, muna goyon bayan abin da ita gwamnatin ta yi. Mu masu biyayya ne ga doka, kuma in ka ɗauka dama hawan sallah ne gaba ɗaya, kuma duk an hana, gwamnati ta hana don kiyaye zaman lafiya. To mu kuma son a zauna lafiya ne a Kano. Muna yi wa Kano addu'a Allah ya ba mu zaman lafiya. Kuma wannan hawa mu ba za mu yi ba tun da an ce zai sa a tada hankalin jama'a ko kuma a samu ma wataƙila ma wasu ka iya rasa ransu akan wannan. To don haka mai martaba sarkin Kano ya ce mu haƙura mu bar wa Allah.
Yana tare da shi, kuma in Allah ya yarda shi zai ci gaba da hawa babban sallah. In Allah ya yarda sai ya yi hawa da izinin Allah.
Alhaji Aminu Babba ɗan Agundi kenan, sarkin dawaki babba a fadar sarkin Kano na 15, Alhaji Aminu Ado Bayero. Wasu dai na ganin tsakanin gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da madugun ɗariƙar Kwankwasiya Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso har yanzu kansa a ɗaya ke, kawai dai an samu saɓani ne kawai, wanda a iya cewa tsakanin harshe da haƙori ma ana samun saɓani. Ga dai dattijo Alhaji Kabiru Shugaba Ƙofar Na Isa.
So in kira da jan hankali ga al'ummar jihar Kano, musamman 'yan siyasa da wanda ba 'yan siyasa ba, da masu zaɓe da wanda suke ba ma sa zaɓen, na tabbatar da cewa wannan turka-turka da ta faru tsakanin Abba da Kwankwaso ba abu ne wanda yake sabo ba a Najeriya, amma a Kano sabo ne. Ina tabbatar da jama'a cewa kowa ya tara hankalinsa. Ita fa riga aro, duk inda mutum za shi da sanin mai ita. Kada ku ɗauka Abba yayi wannan abu ba sanin Kwankwaso, amma abin da yake damun Kwankwaso, yaya a matsayinsa wanda ake ganin sa ya zama hero a ƙasar nan, APC ta neme shi yaƙi, ta neme shi yaƙi, yana so ya ƙara kansa daraja, rana tsaka ya ji an ce Abba gwamnansa ya koma APC. To wannan abun ba shi ya fi damunsa ba. Ka sani fa shi Kwankwaso mutum ne mai al'ada irin ta toron agwagwa. Shi toron agwagwa yana baya da 'ya'yansa da matansa suna gaba, yana tafiya yana takama, duk inda za a je ya tabbatar da sun je lafiya, sun zauna lafiya. Sai ya dawo, amma abin da ya damunsa, yadda APC ta damu da Kwankwaso ya dawo, shi kuma dan me zai azarbabi ya riga shi shiga? To wannan shi damunsa. Ga halin yana ganin cewa shi ya riga ya zama toron giwa. Shi kuma toron giwa toro ne wanda yake yana gaba, yake gantansan da matansa da 'ya'yansa suna bayansa, duk inda zai je bankaɗe ya shiga. To ya so a ce shi ne ya je bankaɗe ƙofa ya shiga, sannan Abba ya shiga.
Baba, duk da wannan fashin baki, ku irin ku kuna wani ɓangare kenan, Abban ko kuma Kwankwasa?
Ah, to abu da ya samu, ai mu gishirin siyasa ne mu. Duk inda ka sani a gidan siyasa, in ba mu siyasa ta kare, saboda irin mu ba mu da yawa, saboda an danna yan siyasa, yan kasuwa sun zama yan siyasa, yan boko sun zama siyasa, yan academician sun zama siyasa, wagairun sun zama siyasa, an kasa tantance aya da tsakuwa. Mu ne kuma yan siyasa wanda muka gaje ta. Kamar ni da ka gani nan, kakana shine chairman na Western Region na NPC, wanda yake ci a gari da ta ba da su dauna sun shiga gidanmu tun ba haife mu ba har muka yi wayo muka gani su. Saboda ina ga ma mu siyasa mu ba ta maula bace, ba ta banan gida bace.
To amma wai saboda wanda zai taso yake neman fashin baki a siyasa, ina ce hanya mai bullewa kenan tsakanin gwamnati ko kuma a'a yan a ci daɗi lafiya ko kuma a'a wuya ba ta kisa?
Eh, abin da yasa yanzu siyasar ta zama ta ubangida. Wai ubangidanka duk irin kwamacen da zaka yi kana da ubangida ba daidai, duk irin kwarewarka. Kaga yanzu nan ka ga mana ai mu zama kanmu muke, ko yanzu ka zama mun zama consultant, ko kai yanzu ka fito ka rufe ƙofa da mu, ka ba mu amana, muka kula amana, za mu gaya ma yadda za ka yi tsari ka ta ka haye ka ci zaɓen ka lami lafiya ba ta da matsala ba. Amma yanzu yan jari huji sun yawa, yan kalara sun yawa, yan tsegumi sun yawa, yan munafunci sun yawa, yan ƙarya sun yawa, yan ruba sun yawa. Shi yasa suka rufe kowa ido, an ka kasa gane yan siyasa.
Dattijo Alhaji Kabiru Shugaba Ƙofar Na Isa kenan, tsohon kansilan mazaɓar Na Isa da ke yankin ƙaramar hukumar Gwale. Mu karkare shirin da jawaban madugun ɗariƙar Kwankwasiya Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da ya fara da cewa Allah ya taimake su, yanzu duk wasu maciya amana tun daga sama har ƙasa sun haɗe kansu guri guda, a don haka za su lashe zaɓen shekarar 2027. Jagoran ɗariƙar Kwankwasiya ya kuma yi tsokaci akan irin mutuncin da ya ce an yi masa, har ma ya bayar da misali da wani gwamna da ya ce da ya ci amanar Kwankwaso gwara ya mutu barzaku.
Wannan ya fito da wata daraja. Yau an zo ana neman gwamna, na ji labarin an je gurin sannan neman gwamna, sai ce ka tafi gurin mai gida. Ai kaga wannan shine mutunci, shine daraja, shine sanin ya kamata. Shi kuma in yana da daraja, yana da daraja kuma yana da ita, shi sa wataƙila aka samu wannan. Ai kaga abin da zai shine ran da za a fitar da gwamna sai ya ce zo wa kake so. Haka ake yin rayuwa. Amma yanzu ga shi kun yi wahala, mun yi wahala, an yi zaɓe 2019, an ci zaɓe, an ƙwace, an yi baƙin ciki, an yi ɓacin rai, an yi haƙuri, an zauna da fatara, an zauna da yunwa, ana kallo waɗansu suna yin cuwa-cuwa a jihar Kano, suna rabon fulotai, ana kashe fulotin masallatai da na makarantu, ana sayarwa, mutane suna ɗiban dukiyar jama'a. Jama'a sun zo sun ce ba wannan suke so, so suke yi a maimakon a kashe makaranta a raya makaranta, a maimakon a ɓata asibiti ko a yi kaza a zo a gyara. To kuna gani yanzu sun ɗauka sun koma can wurin waɗannan mutanen da suke abinda mu muke cewa ba daidai ba. Wannan mutane da yawa sun yi magana da su ba a taɓa ganin irin mutunci irin wannan ba, kuma na tabbata Allah ba zai bari ba. Insha Allah. Mutanen Kano wa'anda dai na sani na Kano, babu yadda za a yi maza da mata su sassauta, amma har yanzu ba su.
Da wannan magana gaskiya ba ne. An faɗa, an faɗa, saboda abin ya yi nisan da yake hankali ba ma zai daɗe shi. Amma alhamdulillah, mun gode Allah, ga mu da ranmu da lafiyarmu. Allah ya ji kan Malam Aminu Kano. Rigingimun da suka taso masa irin waɗannan ba su ma kai ƙarfin wannan ba saboda alaƙa. Allah bai sa zai kai labari ba, ya rasu a cikin bacin rai na irin wannan abubuwa da aka yi masa. Wanda suke da shekaru da yawa a nan sun san Malam Aminu Kano, kuma sun san irin bacin rai rediyo da talabijin da aka ringa shiga ana cin mutuncin Malam Aminu Kano a Lalakati, wani program da aka yi. Duk irin waɗannan abubuwa ne waɗanda suke kaga sai mu gode wa Allah tun da gamu da ranmu da lafiya da mutunci da daraja. Su kuma duk abin da suke zato za su samu, abu ɗaya suka samu shine kuɗi. Sun tara kuɗi, sun tara kuɗin da ba shi da wani amfani. Kuɗi a gurin ɗan siyasa ka danna shi ƙasa. Matan nan da in ka ba wace 20,000, 50,000, ka ba ta jarin da in Allah ya baka yawan rai wata rana kai ma sai ka amfana da shi. Ganduje ya fitsa da kafarsa, ya tafi ya je ya shiga wani abubuwa na shirme, ya kafa Gandujiya. Ita ce ta farko, ga wata Gandujiya ta biyun yanzu. Wa'annan kuma wa'annan ɗin sun zo, kai ka rantse da Allah kafin a zaɓe su ba za su ci mana amana. Amma kaga halin ɗan adam, ran da Allah ya samu mutum mulki, mulki kuma irin wannan yana tafiya da dukiya da isa da sauransu, mai ƴan ƙanƙanuwar ƙwaƙwalwa sai ma ya ɗauki wuƙa ya huda cikinsa. Saboda haka abin da suke yi kenan. Ta ina za ka fara? Wace wannan rundunar ta ina za ka tafi? Sanda aka zaɓe su muna da gwamna? Sanda aka zaɓe su muna da chairman na local government a ko kansila? Sanda aka zaɓe su muna da shugaban ƙasa? Wai yanzu kuma mutum duk ganin ke yi yanzu wa'annan ne su ne Allah, su ne ƴan Kwankwasiya, su ne za su fitar da su. Wani kana gani hotuna duk an sa su ne wanda za su zo a nan jihar. Wasu ma ba su san wai me ƙasa take ciki ne. Wai wane ne za ka haɗa hotonka da shi a gani a yi murna? Waye za ka haɗa hotonka da shi ka taimaka masa, ko kuma shi ya taimaka maka jama'a su soka? To Allah ya taimake mu, yanzu duk mutsiyatan sama da ƙasa sai haɗa kansu suke yi guri ɗaya. Yadda yake zai mana daidai ran da aka zo zaɓe, ba za a zaɓi wani don wani ba, domin kowa mai baƙin jini ne. Kuma ina sanar da irin tsari da ake yi, musamman ma waɗanda suke zuwa ana taro su fasa taro, su tafi da makamai, su sari mutane. Duk muna da labari. Abin da zan gaya muku shine ku ci gaba da ƙoƙarin zaman lafiya, amma ku yi tanaji. Local government ɗinku tana da tarihi na zuwa a je jihar Kaduna, na a shiga gurare a je a ɗebo mutane jihar Kaduna a shigo da su su yi ta'addanci su ƙwace ƙuri'a. Da sanda suka tafi na san suna zaton sun gama da Kwankwasiya gabaki ɗaya. Shi suke tunani. Amma yanzu sun so maganin magana ba haka take ba. To irin wannan abin da ya rage musu shine irin wannan a kama yara a haɗa da hukumomi na tsaro, a je a tsare wance, a je a tsare wane, suna zaton wannan za ta zama musu mafita. Kuma abin ya zo ya zama kamar wani sihiri, sai ka ga mutane waɗanda suke sun shiga cikin tsarin nan ba don tsarin nan ba su ba komai ba ne, amma sun shiga tsarin sun samu dama, amma da sun ci hatsi shi kenan sai ga mutum ya tsaga ihu, sai ka ji mutum ya yi ashariya, sai ka ga mutum ya tafi yana ina wani ba shi ba. Kuma mutane ba sa koya. Ko zaɓen da aka yi a Rogo, zaɓen da aka yi a Rogo ɗin nan, akwai wanda suke rantsuwa da Alƙur'ani suna ganin ba za mu taɓa cin zaɓe ba 2020. Wasu da yawa ma bari suka yi tafiyar tamu a kan wa'anda aka sa ɗin ba su isa komai ba. Amma saboda ƙarfin tafiyar nan da darajarta, saboda yadda talakawa da 'yan kishin ƙasa suka ɗauki wannan tafiya, ai sun zo sun ci zaɓe, sun zama wasu abubuwa, amma kuma a maimakon a zo a haɗu a daɗa gina tafiya, a Tsari a taimakawa al'umma. Mutane suna cikin wahala. Yanzu a cikin azumin nan akwai wanda bai san menene zai sha ruwa da shi ta kamar ba. Wani na nan bai san me zai ci da safe ko da asuba wanda zai sa.
Madugun ɗariƙar Kwankwasiya kenan, tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa, tsohon gwamnan Kano, tsohon sanatan Kano ta tsakiya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Wanda da kalamansa za mu ja labulen shirin a daidai wannan lokaci. A madadin shugaban sashin siyasar Mubarak Awal Unguwa Uku da ɗan uwa abokin aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano, Aminu Yahya Tudun Wada ke fatan Allah ya sa mu hutun sallah lafiya.